Usman bin Maz'un tamarradahu famata. Suka yi jinyansa lokacin da ya zo ya kwanta bashi da lafiya. Suka yi jinyansa a gidansu sai ya rasu. Da ya rasu faqalat, sai ta ce ya Abu Sa'ib, sunansa ne. Ta ce ya kai Abu Sa'ib, laqad akramaka Allah, hakika Allah ya karrama ka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da minci Allah sabata gare shi ya ce mata, wa ma yudriki anna Allah akramahu, wa ya gaya miki cewa Allah ya karrama shi? Ana miki wahayi ne? Kun ji yanda annabi yake ko? To kun ce komi sai mun yi magana akai. A'a, ai annabi ne koya mana, komi muka gani sai mun yi magana. Shi gashi an yi mene? An yi magana, dakatar da abin yayi. Yace wa ya sanar da ke cewa Allah ya karrama shi? Ana miki wahayi ne? Ka ji manzon Allah kenan. Da sai ce a ai yayi hijira ne, ya zo ya mutu, ai tunda yanzu shikenan na kafa maganan ki. A'a, sai annabi ya dakatar da ita. Da ta yi liga malam masallaci shi ma bari ku ji mai annabi ya faɗa tukunna. Sai ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, in ji annabi. Saboda haka ya kamata ku gane da mu idan mun ga barna muke yin magana akan a gyara, kar a bata sunna, kar a bata musulunci. Da malamai masu jawo wa musulunci zagi da barna, su waye masu laifi? Wallahi su ne. In baka yi ba, ba a ɗauke ka ba, ba za a ji maganar mu ba. Dan ma bibiyan al'auran mutum mu je har ofis ɗinka ko mu je har mene, har ofishin ƙungiya mu ga me take yi, ba ruwanmu. Duk abin da kake a ɓoye kai da Ubangijinka, amma duk abin da ya shigo social media ko abin da ka bayyana shi a gidan TV, wallahi tallahi sai mun yi magana. Yawa. Kuma mun tashi inkarin ba kiran ka waya za mu yi ba, a'a gasa ka za mu yi. Ai annabi ba gefe ya jata ba, magana ya gaya mata a wajen ya gyara mata. Yawa. Saboda barnan a wajen ta yi, to ba za a ce mata a'a ke dan matsu, karki dinga yin haka, karki kaza kaza. Haka kake so kai mu maka? Ka zo ka batar da mutane? Ka batar da mutane sun ɗauki abun? A'a. Wallahi usulubi shine mu gaya maka social media ka fito kai barnan, social media za a fito a gyara barnan. Idan kai barnan a daki, to sai mu nemi gidanka. Ya bayyana a daki kai barnan kuma ya fito ya fara yaɗuwa anguwa, sai mu nemi gidanka. Malam to akramaka Allah kaza da kai ya kamata ka gyara, amma ka fito ra'asul mala social media an yada, kana so wasu ma ka koya musu, dole mu fito mu mene, mu taka ma burki. Shugaban ƙungiya, sakataren ƙungiya dole a tara maka burki. Wannan shine. Sai manzo Allah ya ce wallahi, ya ce na rantsi da Allah, inni la rasulullahi, ya ce kin ga dai ni manzon Allah ne, wala adri ma yuf'alu bi, ya ce wallahi ni ma kaina ban san yaya za a yi da ni ba, ballanta naki ba da shaida mu ne na aljanna, wallahi ni ba ban san yaya za a yi da ni ba. Ka san yan dariƙa suna ruwa ko jagwab kenan, sharkaf malam, ruwa ya sha kansu wallahi tallahi. Annabi yana faɗa yana cewa shi ma bai san yadda za a yi da shi ba saboda tawadu'unsa, amma ma shehunan ɗariƙa suna cewa in Allah ya ɓata masu suke gyarawa. Kai Shehu mai Kano, Shehu mai Kano, Shehu mai Kano arni na ina, na Ghana, zindiki. Ka san me ya ce wa annabi? Ka san Shehu mai Kano me faɗa wa annabi? Shehu mai Kano cewa yi wa annabi, ya ce aikin da yayi fashi yafi na annabi yawa. Yace annabi lokacin da ya rasu musulman duniya duka ba su fi mutum 70,000 ko na abu makamancin haka ba, ko miliyan 1 ba da wani abu. Yace amma shi daga fara wa'azinsa mutum kusan miliyan 10 suka karɓi musulunci a hannunsa. Ya musuluntar da mutanen da sun fi na annabi yawa. Kaji arni zindiki kenan, Shehu mai Kano zindiki. Ya sake cewa bai fa tsaya nan ba, ya ce aikin da yayi yafi na annabi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma ƴan ɗariƙa saboda ba su da kunya, wai suna da su yi ce wai ana taɓa janibin annabi. Ya ce aikin da ya yi ya fi na annabi yawa, saboda annabi duka shekaru nawa ya a cikin musulunci? Shekaransa 40, ya zo ya yi shekara 22 yana me, 23 yana me, yana karantar da addini da tauhidi. Ya ce shi yau yana da shekara 70, ya fara wa'azi sama da shekara 50. Kaga wa'azinsa ya fi nawa? Ya fi na manzan Allah yawa. Matsiyaci. Shi fa da annabi yake haɗa kansa.
Waya akan wai shi masoyin annabi ne. Shi abin da ya ba laifi ba ne a wajen 'yan ɗariƙa. Eh, yanzu 'yan ɗariƙa duk abin da Shehu Mai Kano ya faɗa akan annabi bai yi laifi ba. Abin da Malam Lawan ya fito ya ce abin da kuke faɗa wa annabi an aife shi da shayi, ya ce ƙarya kuka yi wa annabi, ƙarya ne. Hasali su Larabawa idan an aife ka da shayi ma aibi ne a wajensu. To yaya za yi Allah ya sa aifi annabinsa da aibi? Kaji ɗaya? Ya ce kun ce an aifi annabi cibinsa a yanke ki. Ya ce ƙarya kuka yi wa annabi, annabi ba a haife shi cibinsa a yanke ke ba. Saboda akwai wani dujal da aka haifa, Ibn Sayyar sunansa. Dujal ne sun taɓa jayayya ma da annabi, har Umar ya ce zai kashe shi. Shi an haife shi ne da yankakken cibi. Saboda ka aihuwanka da yankakken cibi baya gwada kai mu'ujiza ne a matsayinka na annabi. Ya ce ƙarya kuka yi wa annabi. Ya ce kun ce an haifi annabi da tozali a idanunsa, ƙarya ne. Bai tabbata ba. Ya ce in haka ne ‘ya'yan tinkiyoyi ma ana aihuwansu, ƙarya kuke wa annabi. A cikin abin da ya faɗa akwai ƙarya guda ɗaya? Kai tinkiyan gidanka ba taɓa aihuwanta da tozali ba? Matsiyata, malam, maƙaryata, maha'inta, maƙiya annabi. Amma su damuwarsu shine tun da fa ba a kama Malam Lawan ba. Malam Lawan an tara masa malaman Kano, malaman shura, ya shure su. Ya shure su da hujjoji malam. Ya biya musu karatu da malaman ahlus sunnan da malaman ɗariƙan, ya biya musu karatun da ba san shi ba. Kuma kowa sai da ya fahimta. To me damuwar ƴan ɗariƙa? Su fa damuwar su ba fa maganan annabin ba ne. A'a, Malam Lawan ne an bi ta ƙasa. Malam Lawan ka daina karanta Jawahirul Ma'anin nan. Malam Lawan yaki. An yi, an yi, an yi, ya ce ni kuma yanzu na fara. Tunda sun bi ta ƙasa, sun tura da saƙo, sun yi gargaɗin kisa, sun ce da su buge shi ina yawo. Duk saboda me? Saboda ya sako Jawahirul Ma'ani a gaba. Sun ce ma bai ma iya karatun ba. Duka dai bai fasa ba. Wallahi turara su kawai ke ta yi bala, turara su, karɓa kawai suke yi, karɓa kawai suke yi, wuta kawai yake ba su. To sai suka ga yaya za a yi tunda an bi ta ƙasa yaƙi, an bi ta sama yaƙi, an yi sharri yaƙi, to bari a haɗa shi da gwamnati ta kama shi ta ɓoye. Wai laifinsa irin na Abdul Jabbar ne. Ai tsakanin Malam Lawan da Malam da Abdul Jabbar hannun riga ne. Abdul Jabbar kirkiran abubuwa yake yi, bai iya kawo littafi guda ɗaya na magabaci wanda ya gwada abin da yake yi ba. Amma Malam Lawan ya biya littattafai sama da nawa akan mas'alan da ba shi ya fita ba kawo ta ba. Kuma kun fahimta, kai a cikin matsalan ma fa har da malaman ɗariƙa sun tabbatar da wannan. Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin yayi bayani akan irin abin da wa Malam Lawan yake karantawa. Ashifa, a cikin Ashifa, mai Ashifa ya ce yana ɗaya daga cikin jarrabawan da Allah yake ma wasu annabawa, yakan jarabce su da kwarkwata. Mai Ashifa, amma fa 'yan ɗariƙa ba su ce arni ba ne, ba ce a kama shi a daure shi ba. Ba su daina karanta littafin ba. Kuma suna rai ma littafin su ne. Alalin Qadi Iyad ba ɗan ɗariƙa ba ne. To wannan shine, su ne 'yan ɗariƙa wa'annan, in baka sani ba. Su ne 'yan ɗariƙa. So saboda haka shi annabi yake cewa shi da kansa ya ce wallahi ban sanya Allah zai yi da ni ba. Faqalat, sai Ummul Ala sai ta ce la uzakki ahadan ba'dahu, tace bazan sake tsarkake wani ba daga yau bayan shi. Sun mara'at fin naumi, wata rana ta kwanta bacci sai ta yi mafarki anna lahu aynan tajri, ga wani magudanin ruwa yana gudana. An kuma ga mene, ga Usman bin Mas'ud wanda ya mutu a gidanta. Fa akhbarat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ba da labari wa annabi. Sai annabi ya ce zalika amaluhu, tace eh wannan aikin sa ne, Allah ya sa yana aljanna. To kaji kenan. Amma sai da aka mene, sai da aka dakatar da ita. An ji wannan? To wannan hadisin ya tabbata, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, da yake ba da labari yake cewa wato anin kana annabi sallallahu alaihi wasallam yurabbi ashabahu ala tawarru'i, annabi yana daura sahabbansa akan takatsantsan da tsantseni a fito a cewa ne na aljanna. Kama ba kaman yadda shehunan dariƙa irin su Alkarmawi kawai tura ciki ranar Juma'a,
duk waɗanda suka mutu a filin ya maulidi ana kiɗa shahidai ne, suna aljanna, duk wutan da aka saki a kansu nan ba su ji zafinsa ba.
Rumbun jahilci kenan, rumbun jahilci. Yawa gama kwaba ya zai karkace ya zuba uban ciki a gaba turum,
sai ce mene, in ka ga raƙumi to annabi ne. In ka ga raƙumi kai mafarki yana tajalli to annabi ne.
Annabi dariƙa ba, amma ba annabin mu ba. To amma sai na ce musu ga Ibn Sirin a cikin Tafsirul Ahlam da ake jinginawa zuwa gare shi, Ibn Sirin ya ce idan kai mafarkin raƙumi ya dullu ala shaitan, yana nuni akan shaitan ne. To ya za a yi mafarkin raƙumi, malami mai fassarar mafarki kun yadda da littafinsa ya ce shaitan aka gani, kai kuma Alkarmawi ka fito ka ce annabi ne? Annabin suwa kenan? Annabin ku ba na ɗariƙa kenan. Annabin ɗariƙa, amma ba annabin musulunci ba. Annabin ɗariƙa in ka ga raƙumi shi ka gani, in ka ga hankaka shi ka gani. Haka Shehu Mansur Kaduna ya faɗa, ya ce hankaka ne annabinsu, hankaka ne. Yawa. Shi kuma Harisu, Shek Harisu Jos ya ƙarasa magana gaba ɗaya, ya ce in ka ga annabi Inyas, in ka ga hotonsa, to ai shi ne annabi. To kaji annabi su, kaji labarin ya fito? Labarin ya fita.
Allah ya kyauta.
Sai ya ce ani dukhuli fi ahkamillahi, akan su shiga hukuncin Allah, ala ibadihi, akan bayinsa, bil jannati, su buɗi baki su ce wani na aljanna, awin nari, ko wani na wuta. Wa zalika bi Allah ya ta'alla ahadun ala Allah, kada wani yayi ɗagawa akan Allah. Fal insanu lahu zahiru min akhihi, kai dai ka kalli zahirin ɗan uwanka. Wa amma sarairu, amma abin da ya ɓuya, fala ya'lamuha illa Allah subhana, ba wanda ya sani sai Allah. Wa hadha alhadisu bayanun lidhalik, wannan hadisin yana bayani ne akan haka na Ummul Ala. Fatahaki Ummul Ala, Ummul Ala ta hikaito, wa hiya imra'atu min al-ansar, mata ce daga cikin matan Madina. Qad bay'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tayi mubaya'a wa annabi. Aqadatu ala al-islam, ta ƙulla alƙawari akan za ta yi riko da musulunci, wa adam al-ishraki, ba za ta yi shirka ba, billahi, da Allah, wa fi'il al-fawahish, da ta kore alfasha. Anna Usman bin Maz'un, lokacin da yayi wato ainihin hijira, dama al-ansar suna da yawa, in mutum ya jira ce wannan zai ɗauke shi, wannan ya ce zai ɗauke shi, sai ake yin ƙuri'a. Wanda ya ɗauki sunansa sai a ce to kaje da shi. Ka ga inda suke son 'yan uwansu. Mu yanzu makwabcinka ma baka ƙauna ya zauna kusa da kai. Musulman yau akwai gyara mala. Allah ya sawake.
Hina.